Wani abu da ya faru ya isa ya sa ka gamsu cewa babu wani abin bautawa da gaskiya face Ubangijin Musulunci. Ko daga faɗin hakan sai Humairat ta dubi aljani Shamzubul Azwas a fusatace ce, ya aka yi ka sani kuma ka san mahaifina? Ina so ka gaya mini alaƙarka da wannan ɗamara ta jikinka domin bata dace da kai ba. Sa'ad da Shamzubul Azwas ya ji wannan tambaya sai ya sake bushewa da dariya, sannan ya murtuƙe fuska ya dubi jaruma Humairat ya ce, ya ke Humairat, ki sani cewa na san ki tun kina cikin mahaifiyarki, kuma na san mahaifinki tun yana yaro ƙarami kafin mutuwar kakanki. Shin mahaifinki bai taɓa baki labarin gwagwarmayar da mahaifinsa ya yi ba ta yaɗa addinin Musulunci a doron ƙasa ba kimanin shekaru 87 da suka gabata? Kurjin wannan amsa sai jikin Humairat ya yi sanyi. Ta sunkuyi da kanta ƙas tana tunani. Aljani Shamzubul Azwas ya sake dubanta ya ce, kada ki ɓata ƙwaƙwalwarki da tunani ya ke Humairat. Ki saurare ni da kyau, yanzu nan zan ba ku labari, kuma a cikinsa ne za ku ji yadda aka yi na mallaki wannan ɗamara da ke ƙuguna. Bayan na gama baku labari sai mu fafata na gani idan har za ku iya raba ni da yarinya Arfila. Shamzubul Azwas ya yi gyaran murya sannan ya fara ba da labari kamar haka. Kimanin shekaru 87 da suka gabata, an yi gawurtaccen jarumi ma'abocin addinin Musulunci Saif bin Washush. Sai da ya zama na cewa jarumi Saif ya ci ƙasashe 343 da yaƙi, kuma ya kafa tutar Musulunci a dukkan ƙasashen. A wannan shekarar ba wani jarumi mai ƙarfin damtse da iya yaƙi tamkarsa, har sai da ta kai cewa gabaki ɗayan sarakunan duniya suna jin tsoronsa, daga na bil'adama har na aljanu. Dalili kuwa shine sarkin yaƙin Saif shine wani aljani ma'abocin addinin Musulunci mai suna Hurbas bini Azwas. Shi Hurbas babu wani jarumi kamar sa a dukkan faɗin al'ummar aljanu na duniya. Kasancewar Hurbas da Saif ma'abota addini ɗaya ne, sai suka sha alwashi sai sun kafa tutar Musulunci a ko'ina a duniya. Tsakanin Hurbas da Saif akwai ƙauna da amana mai ƙarfi yadda kowannensu baya so ya ga abin da zai sosa zuciyar kowa. Shi dai Saif yana da matar aure guda ɗaya, kuma Allah ya ba su ɗa ɗaya mai suna Sadiq. Shi kuma aljani Hurbas bai taɓa yin aure ba, bare ma ya haihu. Dama haɗin Allah ya haɗa shi da Saif ba shi da aure. A duk sa'ad da Saif ya tambayi aljani Hurbas dalilin ƙin yin aurensa, sai ya ce da shi ai burinsa baya son ya auri jinsin aljanu, ya fi son ya auri macen bil'adama, amma gashi babu halin yin hakan, domin a matsayinsa na aljani duk bil'adamar da ya ce zai aura ya cutar da ita, don haka shi kam yana ganin cewa gwara ya haƙura da yin aure har abada. Kwarjin wannan batu sai hankalin Saif ya dugunzuma, ya dubi aljani Hurbas cikin tausayawa ya ce, ya kai amini na, ka sani cewa rashin yin aure yana da babbar illa ga rayuwa, domin da zarar ka shuɗe shikenan an manta da kai. Idan kuwa ka yi aure Allah ya baka zuri'a, duk lokacin da aka gansu za a dinga tunawa da kai, kuma su ma za su riƙa yi maka addu'a suna roƙa maka gafara a wajen Allah. Me zai hana ba za ka bincika ba a cikin musulman aljanu ka sami mace ta gari ka aura? Sa'ad da aljani Hurbas ya ji wannan tambaya sai hawaye ya zubo masa, ya yi shiru ya kasa cewa komai. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin Saif kenan, ya shiga bashi haƙuri yana mai cewa, ya kai abokina, ka gafarce ni idan wannan tambaya da na yi maka ta sosa maka zuciya. Yayin da Hurbas ya ji haka sai ya share hawayen idanunsa ya ce, ya kai abokina, kai sani cewa tambayar ka bata ɓata min rai ba, amma ta tuna mini da wani babban abin takaicin da ya faru da mahaifina, wanda shine dalilin da yasa na yi alkawarin har abada ba zan auri aljana ‘yar uwata ba. Kai sani cewa jarumtakar da Allah ya bani asalin ta gado ne a wajen mahaifina. A zamanin mahaifina babu gwarzon mayaƙi kamar sa a jinsin aljanu, amma a ƙarshe da matarsa aka haɗa baki aka hallaka shi. Matar tasa wato mahaifiyata ita ce ta soka masa wani sihirtaccen ƙaho mai mugun dafe, kuma mahaifinta ne ya bata umarnin ta kashe mijin nata. Sai da mahaifina ya kwana 170 a kwance yana jinya bai mutu ba. Kullum ni da mahaifiyata muna zaune a gabansa muna kuka har izuwa tsawon waɗannan kwanaki, babu wanda ya san yadda aka soka masa wannan ƙahon sihiri. A wannan lokaci mahaifina kafiri ne ba musulmi ba, ni ma haka. A ranar da mahaifina zai mutu ne muna zaune a gabansa ni da mahaifiyata, kuma kullum muna kuka, sai ya dube ni ya ce, ya kai ɗana, saboda me kake zubar da hawayenka a banza, alhali wanda ya yi sanadiyyar shiga ta wannan hali shine mafi kusanci a gare ni, ni da kai. Jin wannan batu sai ni da mahaifiyata muka dubi juna cikin matuƙar mamaki, sannan muka dubi mahaifinmu. Mahaifiyata ta ce, ya kai mijina, me kake nufi da wannan furci naka?
Wa kake nufi ya sanya mu a cikin wannan baƙin ciki mara gushewa? Sa'ad da mahaifina ya ji wannan tambaya, sai ya yi nuni da hannunsa zuwa jikin bango ya ce, "Ka duba da idanunka ka gani, ga amsan tambayar ku nan." Lokaci guda ni da mahaifiyata muka dubi jikin bango, sai ga hoton turakarsa ya bayyana a kai. Wata rana sa'ad da ya dawo daga wani gawurtaccen yaƙi, jikinsa ya yi fata-fata da jini. Ya shigo da shi ɗakin a cikin mugun hali na tsananin mutuwa da rayuwa. Ban san ma wanda ke ɗauke da shi ba. Bayan an kwantar da shi a kan gado, kowa ya fita ya bar shi, ya rage saura matarsa kaɗai a ɗakin, sai ta miƙe tsam. Ta rufe ƙofa, sannan ta ɗauko garin magani ta fara sa masa a jikin raunukan jikinsa. A lokacin da numfashinsa ke sarƙewa kamar zai mutu, daga can kuma sai ta zaro ƙahon sihiri daga cikin jikinta ta caka masa a ciki. Take ya dogon numfashi, sannan jikinsa ya sandare, komai nasa ya daina motsi. Ko daga nan haka sai farin ciki ya lulluɓe mahaifiyata, ta kama murna ta ce, "Yau dai na cika burin mahaifina tunda na kashe ka." Nan take mahaifiyata ta ɗauki wannan ƙahon sihiri ta jefa shi a cikin wuta, ya ƙone ƙurmus ya zama toka kawai. Sai ta rabka ihu ta fashe da kuka tana mai cewa, "Wayyo, mijina ya mutu." Nan da nan hadiman gidan suka rugo zuwa cikin turakar mai gidan. Duk wanda ya ga mahaifina ya mutu sai ya fashe da kuka. Nan dai aka fara hidimar binne mahaifina. Sai da aka gama komai ana shirin binne shi kenan, sai aka ji numfashi ya dawo. Al'amarin da ya razana kowa kenan a gurin, musamman mahaifiyata, domin idanunta ne suka zazzaro, alamomin tsoro suka bayyana akan fuskar ta ƙururu, amma babu wanda ya fuskanci hakan. A daidai nan ne mahaifina ya sake nuna bangon da hannunsa, hoton komai ya ɓace. Cikin baƙin ciki game da fashewa da kuka, na dubi mahaifiyata na ce, "Ya ke mahaifiyata, saboda me kika caka wa mahaifina wannan ƙaho?" Ko da jin wannan tambaya sai ta fashe da kuka ta kama tuba tana mai roƙon gafara. Shi ko mahaifina da ke kwance kan gado magashiyan sai ya dube ni da ƙyar ya ce, "Ya kai ɗana, ka sani cewa sai da muka shekara 140 muna soyayya ni da mahaifiyarka, ya zama na cewa ta san dukkan sirrina, ni ma na san nata, kuma mun baiwa juna amana da aminci har ta kai mu ga samun yin aure. Amma yau gashi ta caka min ƙaho da hannunta domin ya zamo ajalina, ba don komai ba sai don ta cika wa mahaifinta babban burinsa na duniya. Burin kuwa shine in dai ina raye babu yadda za a yi ya zama sarkin yaƙin wannan birni. Tunda ne ake shirin ba wannan matsayi, tunda na fi shi jarumtaka da ƙarfin sihiri da sa'ar yaƙi, tabbas yanzu mutuwa zan yi, kuma ina mutuwa za a naɗa shi akan wannan matsayi. Ya kai ɗana, ina mai yi maka wasiya da kada ka kuskura ka auri matan aljani, domin sun fi dukkan kowane jinsi mata na duniya rashin amana. Yanzu hukunci na hannunka, ko dai ka kashe mahaifiyarka da hannunka ka ɗauki fansar raina, ko dai ka ƙyale ta ka yi ƙaura ka bar garin nan kuma ka guje ta har abada, ko a mafarki kada ka yi fatan ka sake haɗuwa da ita." Sa'ad da mahaifina ya zo daidai nan a zancensa, sai idanunsa suka kafe, bakinsa ya wangame alamar cewa rai ya yi halinsa. Nan take muka fashe da kuka a lokaci guda, ni da mahaifiyata, har izuwa lokaci mai tsawo. Daga nan sai mahaifiyata ta matso dab da ni, ta zaro ta zabgegiyar wuƙa ta miƙo min ta ce, "Ya kai ɗana, ka karɓi wannan wuƙa, kai gaggawar burma min a ciki domin ka ɗauki fansar ran mahaifinka. Ka sani cewa tabbas nadama ta zo min yanzu lokacin da ba ta da amfani. Ina mai sanar da kai cewa idan ka ƙi kashe ni ka guje ni, zan yi rashi biyu ne, wato na rasa mijina, na rasa ɗana. Tabbas tunani da baƙin cikin hakan ne za su kashe ni a cikin ƙanƙanin lokaci. Idan kuwa ka kashe ni a yanzu, shikenan na huta da takaici da kuma kunyarka. Lokacin da mahaifiyata ta zo nan a zancenta, sai na karɓi wannan wuƙa daga hannunta na ɗaga sama da nufin na caka mata a ciki. Amma sai hannuna ya kama karkarwa na kasa hallaka ta. Nan take na sake wuƙar ta faɗi ƙasa kuma na fashe da matsanancin kuka. Ita ma sai ta sake fashewa da wani kukan. Bayan mun daɗe a cikin wannan hali sai na yi shiru ga barin kukan, sannan na miƙe tsaye na nufi bakin ƙofa. Cikin hanzari mahaifiyata ta rugo gare ni ta sha gabana ta ce, "Kada ka tafi ka bar ni ya ɗana ba tare da ka kashe ni ba." Na dube ta a wulaƙance na ce, "Ya ke ummina, ki sani cewa ba zan iya kashe ki da hannuna ba kamar yadda kika kashe mahaifina, amma dole ne na guje ki na yi nisa da ke, nisan da har abada bana fatan mu sake haɗuwa. Ki sani cewa babu sauran ƙaunarki a zuciyata irin wacce kowane ɗa ke yi wa mahaifiyarsa. Kuma komai irin sunanki na ji ko na gani sai na yi baƙin ciki mara misaltuwa." Gama faɗin hakan ke da wuya sai na fice daga cikin ɗakin, na kulle ƙofar daga waje, na yi tafiyata har na fice daga cikin gidan.
Ina jiyo rurin kukanta. Daga wannan rana na bar nahiyar mu gaba ɗaya, ban sake waiwayarta ba, kuma na nisanci dukkanin al'ummar aljanu. A haka ne Allah ya sada ni da kai har na musulunta, kuma na dinga taya ka jihadi a doron ƙasa. Kamar yadda na rabu da dangina a ƙasata da kuma jinsina, haka kuma nake fatan na rabu da auren mace aljana har abada. Tsakanina da su sai gaba mara tuƙewa. Lokacin da Hurbas ya zo nan a zancensa, sai tausayinsa ya kama jarumi Saif har ya zubar da hawaye, sannan ya dube shi ya ce, ya kai aminina, hakika kana da babbar hujja akan auren 'yar uwarka aljana, kuma ba zan taɓa sauya maka ra'ayinka ba akan wannan ƙudiri naka. Haka zalika ba zan so ka karya alƙawarin da ka ɗaukar wa mahaifinka ba. To amma ka sani cewa a musulunci laifin wani baya shafar wani. Ya kamata ka sake tunani a zuciyarka, ka manta da duk abin da ya wuce, kuma ka fara sabuwar rayuwa. Tabbas al'umma ba za su zama masu hali iri ɗaya ba. Za ka iya samun macen da ba za ta ci amanarka ba. Hurbas ya yi murmushi ya ce, in dai a jinsin aljanu ne ba zan taɓa ba ta amana ba. Na san halin su, aljani ba mu da amana. Kai kanka kada ka yi mamaki wata rana na ci amanarka, duk da cewar ba na fatan haka. Ko da jin wannan batu sai Saif ya yi murmushi ya ce, ai ko a mafarki ban taɓa tunanin akwai ranar da zaka ci amana ta ba. Donan furuci ne suka bar wannan hira, kowa ya tashi ya tafi harkokinsa. Jarumi Saif yana da wata ɗamarar yaƙi ta jan ƙarfe wadda ya gaje ta a wajen mahaifinsa. Ita dai wannan ɗamara a jikinta akwai sunayen Allah tsarkaka guda 101, sannan kuma akwai wanda addu'o'i a jikinta su ma guda 101. Komai tsananin yaƙi in dai Saif na sanye da wannan ɗamara, sai dai shi da jama'arsu sun sami nasara akan abokan gaba, kuma komai yawan abokan gabar sai sun ƙarar da su. Babu wani makami da ya isa ya yi tasiri a jikin jarumi Saif muddin yana sanye da wannan ɗamara. Tun a ranar farko da Hurbas ya haɗu da Saif ya gan shi tare da wannan ɗamarar yaƙi, kuma ko sau ɗaya bai taɓa ganin ranar da Saif ya cire wannan ɗamara ba, ko barci zai yi da ita yake yi, kullum dare rana ɗamarar na jikinsa. Sai da Saif da Hurbas suka shekara 30 tare suna jihadi a doron ƙasa don ɗaukaka kalmar Allah. Daidai da rana ɗaya ba su taɓa samun saɓani ba, a koyaushe Hurbas ya kasance mai biyayya ga Saif tamkar sarki da bawa, bai taɓa ƙetare umarninsa ba. Irin biyayya da Hurbas ya yi wa Saif ta wuce gaban kwatance. In ba da musulunci ba, Hurbas zai iya bauta wa Saif kamar yadda ake bauta wa Ubangiji. Kwatsam wata rana sai gagarumin yaƙi ya taso wa Saif, ya zama na cewa sarkin bokayen duniya ya ƙudiri niyya cewa sai ya shafe su. Shi dai wannan sarkin bokaye ana kiransa da Shaharuzzaman, saboda shahararsa ne dukkanin sarakunan duniya ke tsoronsa fiye da yadda ma suke tsoron su jarumi Saif. Domin shi Shaharuzzaman ba shi da imani ko kaɗan, duk ƙasar da ya je sai ya kashe dukkanin mazaje, mata da yara da tsofaffi yake bari a raye, sannan ya kwashe duk dukiyarsu ya wuce gaba. Su kuwa su Saif duk ƙasar da suka je ba sa far musu face sun ƙi yarda su karɓi addinin musulunci, kuma koda sun ci yaƙi suna yarda da waɗanda suka tsorata suka miƙa wuya, kuma ba sa kwashe dukiya su tafi da ita. A ranar da za a tafi wannan yaƙi ne sa'ad da Saif da Hurbas suka gama shiri tsaf, suna shirin fitowa daga cikin turakarsu, sai Hurbas ya dubi Saif ya ce da shi, ya kai aminina, ni kam ina so na yi maka wata tambaya a yau wacce ban taɓa yi maka ita ba, idan har ba za ka damu ba. Kwatacin wannan batu sai Saif ya yi murmushi ya ce, haba abokina, ai babu wata tambaya da za ka yi mini ta sosa mini zuciya. Tambayi duk abin da kake so da ka sani game da ni, da izinin Allah zan sanar da kai shi idan har ina da ikon hakan, iyakar gaskiyata. Hurbas ya yi gyaran murya ya ce, wai shin menene sirrin wannan ɗamara da ke ƙugunka ne? Kuma me yasa kullum koyaushe tana jikinka baka taɓa cire ta ba ko da sau ɗaya? Ni dai tun haɗuwar mu da kai shekaru 30 da wannan ɗamara na sanka. Lokacin da jarumi Saif ya ji wannan tambaya sai ya shiru, ya sunkuya da kansa ƙasa yana mai tunani. Daga can sai ya ɗago kai ya dubi aljani Hurbas ya ce, ya kai aminina, kai sani cewa tabbas yau ka tambaye ni babban sirri na wanda duk duniya babu wanda na taɓa shaidawa. Ka sani cewa wannan ɗamara na gaje ta ne a wajen mahaifina, kuma kafin ya bani ita lokacin da ajali ya riske shi sai da ya gargaɗe ni da kada na gaya wa kowa sirrin wannan ɗamara komai daɗewa, kuma kada na rabu da ita daidai da daƙiƙa ɗaya. Ya kai aminina, kai sani cewa a halin yanzu ko ɗana bai san sirrin wannan ɗamara ba, kuma ba zan bashi ita ba sai ranar da ya cika mutum.
Bayan tsufa ya riske ni, ko kuma na ga alamun cutar ajali ta riske ni. Ya kai babban abokina kuma aminina, hakika na yarda da kai 100% kuma na yi imani har abada ba za ka ha'ince ni ba. Don haka lallai yanzu zan gaya maka sirrin wannan ɗamara. Ko da Saif ya zo nan a zancensa, sai ya miƙe tsaye ya kullo tagogin turakar duka, sannan ya kulle ƙofa. Ya dawo ya zauna dab da Hurbas, ya dube shi cikin ƙaramar murya ya ce, ya kai Hurbas, kai sanin cewa duk mutumin da ya ɗaura wannan ɗamara a ƙugunsa babu irin masifar da ba zai iya ƙetarewa ba, babu wani sadauki da zai fi shi ƙarfi, kuma duk yaƙin da ya jagorantaka sai an sami nasara. Idan har mutum na sanye da wannan ɗamara, tabbas zai yi nisan kwana a duniya, kuma babu wani makami da zai yi tasiri a cikinsa. Duk wanda ya nufe shi da mugun nufi, ko da kuwa yana bacci ne, ba zai iya cutar da shi ba, sai dai a raba shi da ɗamarar. Kuma hanya ɗaya ce zai iya bi a cire ɗamarar a jikinsa. Cikin zaƙuwa kuwa Hurbas ya ce, wace hanya kenan za a bi a cire ɗamarar daga jikinsa? Jin wannan tambaya sai jarumi Saif ya yi shiru bai amsa ba, ya ƙura Hurbas idanu kawai. Shi kansa Hurbas sai kunya ta kama shi, ya sunkuyi da kansa ƙas. Ko da ganin haka sai Saif ya yi murmushi game da dafa kafaɗar Hurbas, sannan ya ce, ya kai amini na, ai matsayinka ya wuce na ɓoye maka wannan al'amari. Ka sani cewa idan har ana so a cire wannan ɗamara a jikina, dole sai an karanta wata addu'a ta musamman, kuma addu'ar tana daga cikin addu'o'i 101 da ke rubuce a jikin ɗamarar. Miƙo hannunka na biya maka addu'ar. Nan take Hurbas ya matso ga Saif, shi kuma Saif sai ya yi masa raɗa a kunne. Nan take suka miƙe tsaye, suka buɗe ƙofar ɗakin suka fice. Fitar su ke da wuya sai Hurbas ya rankwafa ƙasa, Saif ya ɗane bayansa, sai kuma ya buɗe fuka-fukansa ya tashi da shi sama. Suka luluka a cikin gajimare. Hurbas ya yi ta tsala gudu da Saif a sararin samaniya har suka iso wani daji wanda ake kira da Darul Maut, inda Boka Shaharuzzaman ya yada sansani shi da mayakansa. Dama tuni su Saif sun turo nasu mayaƙan jinsin mutane da na aljanu guda 300,000. Shi Boka Shaharuzzaman mayakansa guda 900,000 ne cif, 500,000 daga cikinsu aljanu ne, 400,000 bil'adama. Shi da Boka Shaharuzzaman aljani ne ba mutum bane, kuma gidansa a wannan daji yake na Darul Maut dab da sansanin yaƙin. Boka Shaharuzzaman na da matar aure guda ɗaya, wata kyakkyawar budurwa wadda babu kamarta a duk faɗin jinsin aljanu na duniya. Ana kiranta da suna Harfiza. Labarin Harfiza ya bazu a ko'ina duniya, kuma har yaƙe-yaƙe an yi a kanta. Sarakunan aljanu da bokayensu babu abin da ba su yi ba a kan su mallake ta, amma sai gashi Boka Shaharuzzaman ne ya zamo zakara a cikinsu, wato shine kaɗai ya samu damar mallakarta. Yau shekara 9 kenan da yin auren Boka Shaharuzzaman da Harfiza, amma har yanzu ba su sami haihuwa ba. Shaharuzzaman ya san cewa ba zai taɓa samun haihuwa ba a duniya, domin ya yi bincike a tsafinsa, tsafin nasa ya tabbatar masa da hakan, amma ya ɓoye wa Harfiza wannan sirri. Wata rana Harfiza ta ziyarci wani mashahurin boka a sirrance ba tare da sanin Shaharuzzaman ba, sai ya sanar da ita cewa wannan sirri. Ko da ta ja hakan sai ta cika da tsananin baƙin ciki, ta fashe da matsanancin kuka. Ta tambayi wannan boka ta ce, yanzu ya za a yi na rabu da mijina Boka Shaharuzzaman? Domin a halin yanzu na tsane shi kamar yadda na tsani mutuwata, saboda ba ni da wani buri a duniya wanda ya fi na sami haihuwa. Yayin da bokan ya ji wannan tambaya sai ya shiru, ya shiga bincike a halar tsafinsa. Jim kaɗan sai ya ɗago kai ya kalle ta ya ce, ki yi haƙuri, akwai lokacin da za ku rabu, amma idan kika buƙaci rabuwa da shi a yanzu zai iya hallaka ki. Daga wannan rana Harfiza ta rungumi ƙaddara, amma kullum sai ta yi kukan baƙin ciki, kuma bata taɓa bari Shaharuzzaman ya fahimci halin da take ciki ba. Lokacin da jarumi Saif da aljani Hurbas suka iso sansanin yaƙi, suka dira a gaban dakarunsu, sai suka iske ashe tuni Boka Shaharuzzaman ya halara. Ko da suka yi arba da shi sai ya daka musu tsawa ya ce, ya ku ƙananan halitta, ku yi sani cewa yau kun haɗu da zaki sarkin dawa, don haka daga yau an daina jin ɗuriyarku a doron ƙasa. Yanzu nan za mu murƙushe ku yadda ko tokarku ba za ta moru ba.